'Yar bangan siyasa, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da malan suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda idanuwansu ne ya game da juna lokacin da ya shigo ɗakin, kuma duk ya ji komai a kunnen shi. Sai kawai dai bakinta ya soma rawa, tana so ta tona wa kanta da ƙyar ta aro jarumta ta ce, "To shikenan, duk sanda ma za ku zo can matasan gidan sai ta rako ku." Ya ƙaraso inda suke, hannuwansa goye a bayan shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku sha ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe. Za mu ɗan haye nan gurin kaɗan, ba da yawa ba, kamar yadda na ce muku babu page ɗin. To kaɗan ne babu, kaɗan, ɗan kaɗan, ba yawa. Tutture shi take daga jikinta, tana wani irin kuka da roƙon shi da Allah ya ƙyale ta. Shi kuma yana sake jin wani irin kuzari da ƙarfi a jikinsa, inda yake ta sukuwa a kanta yana lahaƙarta, sai ka ce ma wanda yake cikin gona yana yin noma. Wani irin gumi ne jikinsa ke tsiyayarwa, sai ya haɗu ma da gumin jikinta. Fatar jikinsu ta dinga motsi tana mannewa juna. Tun tana ihu da gunjin kuka har ma ta daina ta yi laƙas. Tana ji yana ta jujjuya ta, yana sarrafa ta yadda yake so, yana haƙarta da ƙugunta da bugunta da wani irin ƙarfin gaske. Hawaye ne kawai ke karairainiya a fuskarta. Lokaci ƙanƙani zazzafan zafi ya rufe ta. Jikinta ya dinga kyarma. Ahmadu kan ma bai san ma tana yi ba, yana can duniyar daɗi mai cike da nishaɗi. Tabbas yarinyar nan ta cika mace, ta kai inda ake so a kai. Tana da masifar daɗin da yake sawa kansa ma ya kwance, wanda ma har yake kasa sarrafa kansa ya shiga sambatu. Shi bai san ma kuma yana yi ba. Wannan karin ma sambatun ya dinga yi yana kiran sunanta har ma ya samu satisfying. Kamar dai yadda ya saba, sai ya yi kwance a kanta, ya sakar mata dukkanin nauyin shi a kanta. Sai bayan mintuna 10 ne natsuwarsa ta dawo jikinsa. Nan ya ji yadda jikinta ya ɗauki zafi, kuma ma sai wata iriyar maƙyarƙyata take yi, haƙoranta na haɗuwa. Da sauri-sauri ta miƙe, yana mai ɗora hannuwansa tsakiyar wuyanta. Akwai alamar zazzaɓi a tare da ita. Gajeren wandon shi ne ya zura, kana ya ɗan ya mata jikinta da blanket ɗin, ya miƙe nufi toilet ɗin. Wanka ya yi, ya fito a gurguje, shirya, kana ya zo kanta ya tsaya. Ayya, ita a lokacin ma ta daɗe da yin bacci lokacin da ta koma ta kwanta. Hannuwansa ya ɗora saman kanta, wanda ya ga jijiyoyin gurin masu tashi, nan ma ya ji zafi rau. Ya ayyana a ran shi cewa kukan da ta ci ne ma ya janyo mata zazzaɓi da ciwon kai. San ma bai ji tausayin ta ba, saboda ta yi masifar ɓata mishi rai, amma kuma yanzu ta ɗan wanke masa zuciyarsa tunda dai har ya samu gamsuwa da ita da jin daɗi. Falo ya fito da wayarsa a hannunsa yana neman namban Dr. Nasir, wato dokta ɗin da yake duba lafiyarsu. Gaba can sai da ta shafe rabin awa cikin mota tana kuka kafin nan ta daddafa da ƙyar ta kunna mota ta bar gurin. Kai tsaye guest house ɗin AS ta nufa, saboda tun tana bakin gate ɗin gidan Ahmadu yake ta kiran wayarta ta kasa ɗauka. Ta san dai yana can hankalinsa a tashi. Tabbas ba ta taɓa tsammanin cewa Ahmadu mugun azzalumi ba ne sai yau. Tana shiga ta tarar da AS tsakiyar ɗaki yana kai komo. Tun kafin ta zauna ya tare ta da faɗin, "Wai shin me ke faruwa ne? Tun ɗazun nake ta faman kiran wayarki amma babu amsa. Na kira 'yar gaske tana yi min maganan banza, shine haka muka yi da ku dama." Chamas ta kalle shi da jan ido ta ce, "AS, kalle ni da kyau ka gani." AS ya ɗan ƙura mata ido yana kallon ta, sai ya ga shatin hannu a kwance a kumatunta, ga gefen idonta ya ɗan kumbura, busasshen jini a hancinta na dama. "Subhanallahi Chamas, accident kika samu ne akan hanya?" Ya faɗa yana binta da kallo, shi fa san ma fa bai lura ma da yanayin da ta shigo ba sai da ta yi masa magana tukunna. Girgiza kanta ta yi tana goge hawaye ta ce, "Ahmadu ne ya min jina-jina da majina." Eh, sai ce, "Subhanallahi, wai me ke faruwa ne? Kada ki ce min yana gidan a sanda kika je." Murmushi mai ciwo ta yi kafin nan ta girgiza kai ta ce, "In ka ga yadda na sha wahala kafin nan na samu shiga gidan nan sai ka yi mamaki. Ahmadu yana gidan kuma shine ya bada umarnin yaran shi su bar ni na shigo. Bayan mun zauna da Wasila ne ma muna magana a lokacin ne ka kira waya. To tun daga sannan labari ya sha bamban, domin dai duk irin zantukan da kuka yi da Wasila a waya a kunnen shi. Idan ma na ce maka yanzu Wasila na raye to na yi maka ƙarya, don shaƙe mata wuya yayi. Ni kuma ya sa yaran shi ya zane ni da wata murtuƙeƙiyar bulala. Duba ƙafafuwa na, fatar duk ta bi ta kwalailaye."
Ta ƙare magana tana nuna masa ƙafafuwanta. Eh, sai dinga shawagi a ɗakin yana faɗin, "Ahmadu, Ahmadu, wannan mutumin shu'umi ne. Ni dama na san wannan plan ɗin naku ba zai yiwu ba, saboda na san mutumin nan da bin diddigin tsiya. Ya iya cin mutuncin mutane, kuma ma jikina na bani ba zai saki Wasila ba, dan amsar da ya sa ta bani a ɗazun shi ya tabbatar min hakan ya kawo kawai da ya yanke shawarar ma wani abu guda akan shi. Ke kanki kin san irin yadda ma nake sha'awa da kulafacin ƙawarki ko? Na yi mata hidima da kuɗina da jikina duk don ta mallaka min kanta. Sai da aski ya zo gaban goshi, sannan lokaci guda kuma zai ce zai yanke min jin daɗi? Ba zan yarda ba. Matuƙar akan 'yar gaske ne, za mu zuba ni da shi. Mulki ko sai dai ya ga ana yi, komai nacinsa." Camas ta ce, "Yanzu AS, wani mataki ne kake ganin za mu ɗauka kan gayan nan? Ni fa ba zan yarda da wannan tozarci da ya min ba ya tashi a banza. Sai na rama, amma kuma hanyar da zan bi na rama ce ne ban sani ba. Kana gani duk fa hikima da dabara irin na Wasila ta kasa fita daga tarkonsa." Ya ce, "Idan ma 'yar gaske za ta yarda da shawarar da na yanke, to duk abin da zai zo zai zo mana da sauƙi sosai, za mu ci riba biyu a kan shi. Yanzu abin da za mu yi shine mu bari a kwana 2 sai mu sake tuntuɓar ita 'yar gasken a waya, amma maganar zuwa gidan shi ta ƙare, za mu ɓullo masa ta bayan gida." Ta masa ce, "Shikenan, to yanzu dai ka kai ni asibiti tukunna, don wallahi duk jikina ya tsami. Yau na ga tijara da wulaƙanci, tunda uwata ta haife ni a duniya ban taɓa kallon irin shi ba." Eh, sai murmushin takaici ce, "Idan ma wannan mutumin ne, to baki gama ganin komai ba akan halayyarsa." Key ɗin shi na mota ya ɗauka ya ce, "Tashi mu je, ki ƙyale shi, matsiyaci. Ƙaryarsa ma ta kusa ƙarewa insha Allah." Camas ta miƙe tana yamutsa fuska, ta bi bayansa suka fita daga ɗakin. Sosai Wasilan ta kwanta jinya. Dan har sai da wannan karan ta sha ruwa leda uku. Kwana 2 a tsakani duk ta bi ta feffe, ta zama wata kala, ta feffyaɗe. Ta yi wata rama sai haske da ta ƙarasa. San ma in ka kalle ta, in ba ka mata farin sani ba, za ka ce anya ba damuwa ta samu ba. To ba ta cin wani abinci, sai da yi da gaske sannan ma take ci tana yin kuka. Yanzu ma kwata-kwata ma ya daina sakar mata fuska ko kaɗan, kullum fuskar shi a ɗaure tsam. Shi yasa ma daga ya ce ta yi abu ko ba ta so haka take, sai bayan ma ya fita sannan ne take cin kukanta ta ƙoshi. Tana zaune gefen bed ɗinta sanye da wata riga mai ƙaramin hannu ta ɗan kama ta dai kaɗan, sai dogon wando na jeans a jikinta. Ɗaurin da ta yi wa gashin kanta duk ya biya tuje, don ma bata daɗe da tashi daga bacci ba, saboda yanayin magungunan ma da take sha ya sanya cikin nata buɗewa, bini bini cin abinci, bini bini cin abinci. Yanzu ma robar yogurt ce a hannunta tana sha tana goge hawaye. Wannan masifa ta ishe ta. Kullum kana gida a kulle, an kulle ka saboda tsabar mutum yana taƙama da kuɗi da iko. Wannan lamari na mugun yana mugun ɓata mata rai na muguntan wannan mutumi. Duk ma tunanin ta da basirarta ya toshe ne kan lamarin, kawai dai ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. Yana sanye ne da wani farin yadi irin kashmir ɗin nan wanda aka yi masa ɗinkin zaman gida, wato ‘yar shara-shara. Idanuwansa sakaye da farin gilas, ya tura ƙofar ɗakin ya shigo da sallama ciki-ciki a bakinsa, tamkar ma bai da harshe. Ba tare da ta ɗago kanta ba, ita ma ta amsa ciki-ciki. Ya ƙaraso gabanta ya tsaya. Ƙamshin turarensa ne ya ishe ta, amma dai bata ɗago kanta ba san ma yanzu ba ta so ne ta haɗa ido da shi, tunda dai shi ɗin ya kasance azzalumin mutum ne mugu. "Ya jikin naki?" Ya faɗa yana bin jikinta da kallo, musamman ma ƙirjinta da ya ga ya sake wani irin kumburi da ke saman breza ɗin bata ɗame ta sosai ba. Haka nan dai take saka riga ko vest babu, shi yasa in ma ta saka ƙarama irin mai mannewa a jikin nan sai su sake wani tudun shatin nipples ɗinta su fito raɗau cikin rigar. Yanzu ma hakan ce ya kasance. Ya yi saurin dai kau da kansa ƙasa yana ɗan sauƙe numfashi. Kwana 2 kacal da ya yi ba tare da ya raɓi jikinta ba, yana jin wata iriyar kasala da damuwa. Daurewa kawai yake a kanta. A ce lafiyar salau, babu abun ma da zai hana shi biyan buƙatar shi. Kawai dai ya bari ne ta ji ƙwarin jikin. Sai da ya sake wata magana sannan ta ce, "Ni na ji sauƙi fa." Ya ɗan tsirawa ƙaramin bakinta ido yana kallo, kafin nan ya ɗan shafa sajensa ya ce, "Alhamdulillah, haka ake so dama dai. Sai ki tashi dai ki je falo, kina da baƙin." Ta yi gaggawar ɗaga kanta, ai kuwa idanuwansa ya sarƙe guri guda. Ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Ya ce, "Hajiya babba ce da ƙanwarta suka zo duba ki dama, kuma Suna ta sa rana za su zo ganin ki, ba su samu dama ba sai yau. Ta yi shiru tana sauraron sa. Ta san Hajiya Babba a baki, amma bata taɓa ganin ta a ido ba. Sau tari ma wani lokaci ma gabanta yake kiranta a waya su gaisa, kuma ma ta lura yana masifar ganin girmanta, tunda dai ita ta san ba ita ce ta haife shi ba a tarihin rayuwarsa, amma ta gane tana da muhimmanci a rayuwarsa. A hankali dai ta miƙe tsaye, jikinta san ma babu ƙwari, ta nufi wardrobe domin dai ɗauko hijab. Ya bi bayanta da kallo yana lumshe idonsa, yana masifar ƙaunar hips ɗinta kamar ita ce ma ta dasa abunta ya zauna ram, kuma ma ta iya sarrafa shi gurin tafiya. Tana tafiya ne yana jujjuyawa yana tada hankalin mutane. Tana juyowa ne yayi gaggawar ɗauke kanshi. Wata iriyar sha'awa na tunƙaro masa. Anya kuwa yau ba zai rage wa kansa wahala ba? Shi fa idan masifansa ta ciyo shi fa kawai dai yayi shine samun kwanciyar hankalinsa. Gaba yayi ta bi shi a baya salin alin. Hajja Babba tare da Anti Kubra da Salima Suhaira suna zaune a falo suna jiran suna hira ne a katon tebul ɗin da ke gabansu cike da kayan marmari ma da lemuka masu sanyin gaske. Salima kaf hankalinta na kan ƙofar ɗakin tun bayan shigar Ahmadu ɗakin. Ta kasa natsuwa, wani irin masifaffen kishi ne ke cin zuciyarta. Idanuwanta sun yi wani irin ja, so take ma kawai dai ta ga wancan macen ma da ta sha mata gaba, ta yi mata zarra da har ma ta samu nasarar auren Ahmadu cikin sauƙi. Suna fitowa duk suka bi su da kallo. Hajja Babba sai washe baki take, ita kuwa Anti Kubra kadaran kadahan take. Suhairar sai leƙen bayan Ahmadu take, tana so ma ta hango Wasila. Ya ɗan dai kauce kaɗan dai yana faɗin, "Ku yi haƙuri fa Hajja, tana toilet ne shi yasa ma bata fito da wuri ba." Kafin Hajja ta ce wani abu, Suhaira ta miƙe tsaye da sauri tana nuna Wasila ta ce, "Ke ‘yar gaske dama ke ce matar yayanmu?" Wasila ta ɗago kanta da sauri sauri tana kallon Suhairat, sai ta ga tamkar ma ta san fuskarta a wani guri. Kallon junansu suka shiga yi kafin nan ƙanƙanin lokaci na ga Wasila ta yi wani bala'in shan kunu tana watsawa Suhairat ɗin kallon banza. Saliman ma da ke zaune ta yi masifar mamakin al'amarin. Wasila, yarinyar da ta yi ƙaurin suna a jihar Kano, yarinyar da take harkar bangan siyasa da maza marasa ɗabi'a da kamun kai, yarinyar ma da duniya da mutanen cikinta ke yi mata kallon banza, yarinyar da idan ma ta je makaranta ma ba ta aikin komai sai shashanci da guje-guje da kula da kula-kulan maza. Suhairat da Salima sun yi wa Wasila farin sani a lokacin suna ƙaramar makarantar primary school ta Ɗandago. Lokacin babu ma wanda bai san Wasila ba a cikin makarantar saboda rashin mutuncinta da kuma yadda ma ta raina malamai. San ma ba karatu ke kai ta ba, bayan ma talla take tafiya kamar su ma alawar madara da kullisuwa, kantin Ghana, ayi a jika da sauransu dai, abubuwan sha da sauran abubuwan abin da ake saidawa in za a tafi makaranta, haka take ta tafi da su. Haka za ta ja jakarta da su. Daga nan fa a fita break ta fito ta baza kayan sana'arta ta yi ta ciniki. Ita da Chamas halinsu ya zo ɗaya sosai, shi yasa ma suke ƙawance ita da Chamas. Dan malale take dafowa ta zubo a ƙaramar kula, ita ma idan an fita break ta yi ta siyarwa. San ma ba sa gane komai a karatu. To ta wannan ɓangaren gwara Wasila kan Chamas. Wasila tana iya rubutawa da karantawa, Chamas kuwa ko sunanta ma ba ta iya rubutawa. Malamai sun sha korar su daga aji saboda surutu, sai su fita suna dariya da murna da faɗin dama haka suke so. Sai su samu gindin bishiya su yi zaman su suna cin gyaɗa da shewa. Babu ma abin da ya dame su. Su dama ma suna zuwa makaranta ne kawai domin dai su kasa su sai su samu kwabo da ɗari. Lokacin da headmaster ɗin ya gaji da abin da suke a cikin makaranta, don ma sun so lalata wasu ɗaliban da ɗabi'unsu, sai kawai da ya kore su daga makarantar, ya ce kowacce ma ta zo da iyayenta. Rashida ta dinga kuka ganin an kori yayarta. Su kuwa baƙin ciki duk ya biya ishe su, suka dinga ɗura wa headmaster ɗin ashar, suna ganin kamar ma yana musu baƙin ciki ne da kuɗin da suke samu. Su san ma ba karatu suka je ba. Uwani ta ce, "Ai kuwa wallahi gobe da kaina ma zan yafi mayafina na je na samu shugaban makaranta. Ai wannan wulakanci ne kawai dai muna samun abin buƙata zai cuce mu. Zan faɗa masa ke marainiya ce, ubanki ya mutu." Kashe gari da sassafe suka nufi makaranta, lokacin ma mahaifin Chamas ma har ya mai da ita suka gan shi yana ƙoƙarin fitowa. Sama sama da suka gaisa kana suka wuce ofis ɗin headmaster. Uwani na shiga ta fashe da kuka, duk malaman da ke zazzaune suka zuba mata ido. Sai da ta kama hannuwan Wasila ta ce, "Malam, wannan yarinya marainiya ce, ubanta ya mutu jiya, ta zo tana kuka tare da shaida mun cewa wai an ce ta daina zuwa sai ubanta ya zo tukunna. Wasila bata da uwa, bata da uba.
Ya mutu, ni ce gatansu da ƙanwarta. Headmaster ya ce, baiwar Allah, dai na kuka, zauna ki ji dalilin da ya sanya ma na kore su daga makaranta ita da ƙawarta. Uwani ta zauna tana share hawaye. Headmaster ya fara yi mata bayani kamar haka kan shirme da shiririta da suke a makaranta, sam ba sa gane karatu sai aukin talla da kulakulan maza. Uwan ta ce, insha Allahu za su gyara. Ai na yi mata faɗa sosai a gida, na ce ta tsaya ta yi karatu shine gatanta. Headmaster ya ce, ashe ma kin gane, yanzu shikenan, tunda dai kin kawo mana uzurinki, yarinyar za ta ci gaba da zuwa makaranta, amma na soke zuwa da kayan talla. Duk sanda ma take ta sake zuwa da kayan talla to sai na kore ta. Uwan ta ce, insha Allah za mu kiyaye. Headmaster ya kalli Wasila da ta yi fiki-fiki da idanuwa. Ba ta jin ma za ta daina talla a makaranta, wallahi jin su kawai take yi. Ya ce, wuce maza maza ki shiga aji, saura in kuma ganin ki kin zauna a filin makaranta kina saye da sayarwa zan kama ki. Simi simi ta wuce ciki, Uwani ta yi musu sallama ta tafi. To tana komawa gida Uwani ta ce, kin ga Wasila, dokar da headmaster ɗinku ya kafa ba mai yiwuwa ba ce. Za ki sanya tsari ne, idan ma kin je da kayan sana'ar ki to ki dinga zama a aji kina sayarwa, kar ki fito harabar makaranta. Na san yau da gobe mutane za su gane, za su shigo su siya. Wasila ta ce, wannan shawara ta yi. To haka dai ta ci gaba da zuwa da kayan sana'arta, 'yan matan ajin su na siya, na wasu ajin ma na shigowa su siya. Tsawon shekara 2 headmaster ma bai san ma abin da ke faruwa ba. Salimat ita ce suke a aji ɗaya da Wasila. Suhairat tana aji shida, su kuma suna aji biyar. Ranar Suhairat ta shigo ajin su bayan an fito breakfast tana neman Salima, kawai sai ta ga an kewaye Wasila ana ta siyan alawar madara da kanto. Suhairat da ke tana da muƙami a makarantar sai ta nufi gurin tana wani irin cin kunu, ita ga ta nan mai yelon ɗan kwali, ta ce, ke Wasila, ashe ma baki ji gargaɗin ma da headmaster yayi wa masu kawo kayan talla a gurin assembly ba, shine ma da ke mai taurin kai ce ko kika shigo da su, kika kawo sabon salo, kike tara mutane aji suna siya, to yau asirin ki ya tono. Sai kawai dai ta hau watsi da botunan kayan sayarwan, duk ma suka wawwatse a ajin. Wasila ta kurma wani uban ihu, ta cakumo wuyan Sahira ta hau jibgar ta cizo da yakushi, Camas na taya ta. Suhaira ta dinga kuka tana neman ɗauki, Wasila ta haye ruwan cikinta sai da ta sumar da ita sannan ta ji daɗi. Ai kuwa 'yan aji suka dinga ihu da gudu. Rashida ta nufi ofis ɗin malamai ta sanar musu. A take suka shigo aka yayyafa wa Suhairar ruwa ta farfaɗo tana kuka, fuskarta duk ya kushin cizo kamar ma kare ne ya haura kanta. Headmaster ya tarkata su gaba ɗaya suka nufi ofis. Suhairar na kuka take bayan shi take masa abin da ya faru ta musu Wasila da Chamas suna ƙaryatawa da faɗin ma sharri ta musu lokacin da take masa bayani. Headmaster ya kalli Wasila bayan ya gama jin bayanin Suhairar ya ce, kin nuna min ke ɗin 'yar halak ce kuma ke 'yar gaske. Wannan sunan na 'yar gaske daga bakin headmaster ya fito shine asalin fara kiranta da suna 'yar gaske. To tun sannan tara ta yafa wa kanta kirari ake mata da cewa ita ɗin 'yar gaske ce, har ma jama'ar gari ma suka ɗauka haka. Headmaster ya ci gaba da cewa, ba kya da wani amfani a cikin makarantar nan tunda dai ba karatu kika zo ba, kasuwanci kika shigo, gashi ma har ma kin sumar da yarinyar mutane kina nema ki kisan kai a makaranta, ki jaza mana masifa, to daga yau na sallame ki daga wannan makaranta har abada. Wasila ta dinga kuka tana ba shi haƙuri amma ya ƙi sauraron ta. Yasa aka ɗauko wa Suhairar paracetamol ta sha da ruwa, kana ya tafi ya ce ta tafi gida ta huta. Dama kuma tsakanin makaranta da gidansu babu wani nisa, tsallaka titi za a yi kawai dai su Wasila ne suke hawa mota. Wasila da Chamas suka fito ransu idan ya yi dubu ya ɓaci. Chamas ta ce, wallahi ni ma na bar makarantar har abada, shege ɗan iska kawai, dama ya tsane mu. Wasila ta ce, Chamas, zuciyata kamar ta fashe haka nake ji, tsinanniyar yarinyar nan ta yi min asara ta kusan 400, gashi ma ta sa an kore ni a makaranta. Hawaye ta share tana jin wata iriyar tsanar Saharar cikin ranta. Wani na jin labarin abin da ya faru ta yi wa ta rinka kututtuma ashar. Suhara take ta kututtumawa ashar da headmaster tana tsine mata har ma da cewa sai ta je gidansu ta ci mata mutunci. Wasila ce ta taushashe ta ta ce ta yi haƙuri kawai ta bari, ai ta ci ubanta tunda dai har sumar da ita ta yi. Da jin hakan ya sa zuciyar Uwani ya ɗan yi sanyi.
To ashe tsugune ne bata ƙare ba. Suna zaune da daddare sun yi tagumi, babu abincin, yunwa duk ya biya ishe su, sai ga sallamar ɗan sanda a bakin ƙofa. Ita ce ta leƙa, sai kawai dai ta ga Sairat a tsaye ita da wani saurayi, da alama ma yayanta ne. Suhairat ta yi saurin nuna ta tana faɗin, "Ita ce, yallaɓai." Kafin ta yi aune ya fito da ankwa ya kama hannuwanta ya ɗaura. Kallon su ta yi, bakinta na motsi, ta rasa ma me za ta ce. Haka ta kama mamaki, ta rasa ma me ya kamata ta faɗa. Yayan Sarar ne ya ce, "Sa, me ake jira da ita ne?" Dan sandan ya ce, "Maza maza mu je division sai ki musu bayani a can." Uwani da Rashida suka fito suna ihu da tambayar ma abin da ya faru. Cikin rashin kunya Sara ta ce, "Ki tambayi yarki." Wasila ta kalli uwan ta ce, "Ku daina kuka, babu matsala, ku zo mu je." Uwan da Rashida suka bi bayan su, sai share hawaye suke, jama'ar unguwa na bin su da kallo. Lokacin da suka shiga station ɗin, DPO na nan yana dube-dube. Ganin kyakkyawan mata Uwani da yaranta sai ya ɗauki hankalinsa. Ya ce, "Maza maza kwance mata wannan abun, me yake faruwa ne?" Ɗan sandan ya kwance wa Wasila hannuwanta, sai kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Shikenan DPO, daga an ga mutum bai da gata a duniya sai a yi ta tozarta shi. Wallahi duk wanda ya cutar da mu Allah zai saka mana." DPO ce, "Daina kuka, ki min bayani." Zama ta yi kan banci ta ce, "Ai ba ni ce zan yi bayani ba, ga ta nan a tsaye ita da yayanta." DPO kalli Suhairat da ita da yayanta ya ce, "Ku yi min bayanin abin da ke faruwa." Suhairat ta soma inda inda. DPO ya ce, "Daga gani ma ke ce ba kya da gaskiya, ina ruwanki da dan tana zuwa da kayan talla makaranta, ko kuma ke ce shugaban makarantar?" Suhairat ta yi fiki-fiki da ido. Ya ce, "Idan ma da hali ma sai na ce ki ba Idan ma da hali ma sai na ce ki bata tara, tunda dai kin tozarta ta, kin zubar mata da kayan sana'arta, kuma kina son ma a kore ta daga makaranta. To amma a bayanin ma da kika yi min kin ce ma ta sumar da ke, to ai ke ce kika ja haka, ina ruwanki da ita? Ki je, babu wani hukuncin da za a yi mata, ke ya kamata ma a yi wa hukunci." Suhairat da yayanta jikinsu ya yi sanyi simi-simi dai suka fita daga gurin DPO. Ya kalli Wasila yana murmushi ya ce, "'Yan mata, me sunanki ne?" Saboda mutunci da ya musu ya sa ta ce sunanta Wasila. Nan ta bashi takaitaccen tarihinsu. Ya tausaya musu sosai ya ce, "Kada ma ki damu, kin ji ko? Ni da kaina ma zan mayar da ku makaranta, ku zuba ku zana jarabawa tun lokacin ma, tun da dai lokacin ya kusa. Komai zai wuce, kun ji ko?" Ya ɗauki 500 ya ba su su yi kuɗin mota. Sai murmushi yake mata. Nan Uwani da ita kanta Wasilan suka gane akwai fa alaman tambaya a gurin DPO. So DPO ya ce, "Gobe da wuri-wuri dai ku shirya ke da ƙawar taku ku zo nan ku same ni, zan maida ku makaranta." Ta ce, "To yallaɓai, mun gode." Sallama suka yi masa kana suka fita daga gurin, hankalinsu ya kwanta, za su koma makaranta a ci gaba daga inda aka tsaya. Haka nan kuwa zuwa division ɗin ma ya yi musu daɗi, tunda dai sun samu kuɗin da za su siya garin kwaki su ci, dama kuma yunwa suke ji. A dare Wasila ta je gidan su Chamas ta faɗa mata abin da ke faruwa. Chamas ta dinga sheƙa wa Suhaira ɗin da wata iriyar dariya tana faɗin, "Wallahi Wasila, ni na daɗe ma da sanin cewa kina tattare da sirrika a tare da ke. Ke ɗin ‘yar baiwa ce, shi yasa ma nake so ki zage ki mori ƙuruciyarki. Kin ga wallahi sana'ar karuwanci za ta karɓe ki, tunda dai kina da duk wani abu da ɗa namiji ma yake da buƙata a jikin ‘ya mace. Namiji matuƙar lafiyayye ne shi ya kalle ki sai ya ji sha'awar ki." Da jin irin maganganun da Chamas take masa ya sanya ma ta haɗe rai sosai ta ce, "Kada ma ki sake min irin wannan magana, maganar banza. Idan ma ba haka ba kuwa wallahi za mu yi faɗa da ke, fatan dai za mu ma yi faɗan da ba mu taɓa yin irinsa ba. Fatan kin fahimce ni kuma kin gane abin da nake nufi. Ba na buƙata ki ƙara min irin wannan magana. A duniya akwai abin da na tsana sama da karuwanci. Idan har za ki danganta ni da shi, ba na so, kada ki sake. Kin ji ko? Wannan budurcin nawa insha Allahu sai na kai shi ɗakin mijina." To, ganin yadda ranta ya ɓaci ne yasa ta dinga bata haƙuri. Wasila ta yi tafiyar. Ranta dai idan ya yi dubu ma to ya ɓaci. Haƙiƙa ta ji babu daɗi, ta ji bala'in haushin Chamas irin maganar da take mata. Wato ma tsabagen ta raina mata wayo shine take cewa ta je ta yi karuwanci ko, tunda ta ga tana da dama. Tun daga ranar Chamas bata sake yi mata maganar ba, amma dai ita in ta samu wanda ma za su sha minti ya lashe ya bata kuɗi to tana yadda. Tun ma Wasila bata gane ba ta zo ta gane. Ta dinga hana ta amma dai ta ƙi dainawa, kawai dai sai ta zuba mata ido. Tun bayan komawarsu makaranta al'amura dai suka Samu sauƙi. Sun haƙura da siya da siyarwar da suke yi a makaranta, sai dai fa suka duƙufa gurin wanki da guga na mutanen da ke unguwar tasu. Idan kuma suka samu aikin wanke-wanke na gidajen amare, to zuwa suke su yi, babu ruwansu a biya su. Gaba mai tsanani ne ta shiga tsakanin Wasila da Suhairat, tsakankaninsu kallon banza ne da tartsar da yawu, amma ba su taɓa cacar baki ba a tsakaninsu har lokacin da Suhairat ɗin suka fita daga makaranta ta shiga sakandare. Lokacin ita kuma Wasila da Chamas da Salima suka shiga aji shida. Tsakanin Salima da Wasila gaisuwa ce, dan ita Salima halinta ba irin na 'yar uwarta ba ne Suhairat. Ita ba ta shiga abin da bai shafe ta ba. Shi yasa ma duk gabar da ke tsakanin Wasila da Suhairat ɗin ba ta shiga. Duk inda ma ta ga Wasila tana mata magana. Shigar su Wasila aji shida, sai idanuwansu ya sake buɗewa sosai, sunanta ya ɓace daga Wasila, mutane suka koma kiranta da 'yar gaske. Saboda yanayin ɗabi'unta da daƙiƙancinta ya sa ma suke faɗuwa a jarabawa. Ba abin da suke samu a jarabawa, su biyu ne kawai ba sa cin jarabawa. Wasila ta nufi ofis tana kuka, wai wallahi ta yi ƙoƙari amma za a ce ba za ta je sakandare ba. Malam Isa shine suke ɗan shiri da ita, shine ya shiga ya fita ya sama musu makaranta na 'yan mata, wato Sani Mai Nagge. Wasila da Chamas aka shiga secondary school, sai rawar kai ya ƙaru da 'yan matanci. Lokacin kuma dama ana ta shan balaga, suka dinga tsola tsiya da rashin mutunci a makaranta. Lokacin jarabawa na yi za su faɗi, ko in ce suka faɗi. Suna ji suna gani fa 'yan ajinsu suka shiga SS1, su suka jona da SS3. Haka dai aka kawo 'yan ƙananuwan yara aka gwamutsa su. Baƙin ciki gaba ɗaya yasa suka sallami makaranta, suka haƙura akan su ba za su tsaya ba har su ci gaba da zuwa makaranta har wata shekara. Wallahi gwara su jira wata shekara kawai ta zagayo su zo su yi jarabawa. Suka daina zuwa makarantar gaba ɗaya. Rashida na ganin sun daina zuwa, ita ma sai ta nemi guri ta zauna, alhalin ma ita ta yi gaba, su ne dai a baya. Ta ga dai gwara dai ta haƙura da karatun tun da babu su a makarantar. Wannan shine abin da ya faru a tarihin Wasila game da makaranta, a tarihinta da ya shuɗe. To, masu saurare, mun dawo labarinmu gadan-gadan. Kun ji ko? Hajja Babba ta ce, da alama dai kun shaida junanku ko? Akwai alaman sanayya tare da ku. Salima ta ce, sosai kuwa Hajja. Tare muka yi firamare da ita, sunanta Wasila Yahuza. Suhairat kuwa wani irin mamaki take da al'amarin, ya aka yi ma wannan ƙazamar yarinya jahila 'yar talla kuma 'yar bangar siyasa kuma 'yar jagaliya ma ta samu nasarar auren masoyinta. Ba ta da mai bata amsa, dole sai ita Wasilar. Sai kawai dai ta shiga watsa mata wani mugun kallo, tana ji kamar ma ta je ta shaƙe mata wuya kawai ta mutu don takaici. A nutse ta gaisar da Hajiya, ta amsa tana tambayar ta jiki, ta ce na ji sauƙi, tana wasa da hannunta. Ta gaishe da Anti Kubra, ita ma ta amsa babu yabo ba fallasa. Ita ma ta shaida fuskar yarinyar. A cikin 'yan watannin da suka gabata ta taɓa ganin ta a TV tare da gwamna da muƙarrabansa a lokacin da suka je duba aikin titin Wuju-Wuju. Shine tashar STV suka nuna su. Ta yi ta mamakin yadda ma aka yi wannan al'amari ya faru. To amma dai za ta bugi cikin ‘yar uwarta ta Hajja ta ji ko tana da masaniyar akan yarinya, don gaskiya duniya da mutanen da ke cikinta ba su yi mata shaidar arziki ba. Maybe ma domin su cimma wata manufa ne tasu a siyasance ya sanya suka shirya wannan auren, kuma suka yaudari Ahmadu ɗin ya aure ta don su kashe shi, ko su shirya masa wata maƙarƙashiya daban. Hira dai suka yi wanda ita jin su kawai take yi, so take ma ta je ta kwanta, don har ma yanzu jikinta bai gama ƙwari ba. Sai kawai dai ta ji muryar Sahara na faɗin, "Yaya Amadu, ya aka yi ka aure abokiyar adawarka? Ina ce ita ce yarinyar da ta shiga gidan rediyo ta ci maka mutunci, ta taɓa martabar iyayenka, kana kuma ta yi maka ƙazafi na zina." Dukkaninsu suka mai da hankalinsu kanta a lokacin da take wannan maganar. Kamar yadda kuma masu saurare na san kuma kun maido hankalinku kaina don ku ji me zan ce muku, wanda ko in ce duka mu muka maida hankalinmu don jin wannan amsa da Ahmadu Malam Ahmad zai ba da, saboda na ga Ahmad ɗin, ko in ce Malam Ahmad ɗin uba ne ga jama'a da yawa a wannan tafiya tamu. Ya kamata in rinƙa ƙoƙarin ganin ina ɗan kiyayewa, sai in ce malam kawai. Saboda haka zan ci gaba da ce masa Malam Ahmad, sai ku yi haƙuri. A Mu kuma da yake kakanmu ne, haka nan za mu dinga ce masa Malam Ahmad. A kai kakansu ba, ni kan ba kakana ba ne. Haka za mu dinga kiran shi da Malam Ahmad. Ina ɗan muku da barbaro dai na samun ɗan cinye ɗan mintunan da ya saura, wato dan mu shiga minti 30. Kun gane abin da nake nufi kuwa? In dai har kun gane, to kada ku ce min ba haka ba, ya kamata ku danna kenan dai. Binta Umar Abale ce ta rubuta muku labarin, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe, wato 'yar bangan siyasa sunan labarin, wanda insha Allahu mun kusa zuwa a tsakiyar labari, wato insha Allah daga tsakiyar labari kuma abin da ya rage sai mu ce a ci gaba da gangarawa ne kawai, gangarawa za mu ci gaba da har mintuna 30 su cika. Wannan littafin dai ya ƙare a nan gurin, amma fa littafi na 17 ne ya ƙare, ba duka ba.